Shahararren malamin Shi'a nan na ƙasar Nijar, Sheikh Ismail Garba Konni, ya kammala bincikensa tsaf dangane da rahoton nan da gidan rediyon BBC ya fitar akan auren mutu'a a Iraki. Sheikh Ismail Garba Konni dai ya zargi gidan rediyon BBC da yaɗa farfaganda da kuma rahoton bogi domin ɓata mutunci da shaksiyan 'yan Shi'an duniya. A cewarsa, rahoto ne wanda yake da alaƙa da ƙungiyar Mossad da kuma wasu wakilanta da suke cikin ƙasar Iraki, wanda suka yi amfani da gidan rediyon BBC wajen yaɗa shi.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu mutunci, kamar yadda muka yi alkawari cewa da inayan Allah subhanahu wa ta'ala za mu je da ainihin bahasi na akan rahoton da kafan yaɗa labarai ta BBC ta yaɗa akan sha'anin abin da ya shafi auren mutu'a a Iraq, wanda wannan rahoto duk wanda ya tsaya yi la'akari da shi akan wa'insu ababuwa zai iya gane cewa rahoto ne da aka shirya kuma an kitsa ne domin a yaƙi maraji'ai, domin a yaƙi Shi'a. Wannan yasa tun a lokacin da kafan yaɗa labarai ta BBC Hausa ta saki wannan rahoton, na ce cewa maƙiya Shi'a sun yi maja ne da kafan yaɗa labarai ta BBC domin su kai ma wani yankin al'umma hari, domin wannan haƙiƙani hari ne BBC ta kai ma 'yan Shi'an duniya, wanda kuma tun a wannan lokacin na faɗa cewa tabbas haƙiƙa dole ne BBC ta ɗauki nauyin duk irin jariman da hatsarin da hatsaniyan da wannan shu'umin rahoton nasu na bogi wanda maƙiya suka kitsa, suka yi amfani da kafarsu suka yaƙi Shi'a da Shi'a. Idan mutum ya kalli wannan labarin daga farko, zai yi la'akari da cewa an hasko hubbaren Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Bayan hasko hubbaren Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, an katso sauti na kiran sallah a dab da inda ake ashhadu anna aliyan waliyullah. Sannan wani abin al'ajabi a cikin wannan rahoton, bayan da suka za'ama cewa rahoto ne wanda aka yi na sirri, wanda aka kwashe shekara guda cur ana yi, amma haƙiƙanin al'amari wannan rahoton ba sabon rahoto ba ne. Dama an rubuta wannan rahoton a shekarar da ya gabata a bisa ga fefa na majalla ɗin Sharqul Awsat. Daga baya masharranta, domin su yaƙi tattaki na 40, su yaƙi kuma maraji'ai na Shi'a gaba ɗaya, bil ahassi su yaƙi Sayyid Ali Sistani dama zilluhu. Wannan yasa suka sake tsara shi da sura na bidiyo ya zama na kallo, kuma aka sake shi a daidai kwanukan tattaki na 40. Sannan kuma aka yi amfani, aka zo aka juya a tuhuma kai tsaye zuwa ga cewa Sistani a ƙarƙashinsa ne ake yin wannan badakala. Gidan radiyon BBC ya za'ama cewa ya bankaɗo wata almundahana da ake yi ta aurar da ƙanƙanan yara a Iraq, wai ana yin wannan ne domin a samu kuɗaɗen shiga. Wani abin takaici wanda ya tattaro a cikin wannan rahoton, lokacin da kafan yaɗa labarai ta BBC ta haska wani malami wanda ta za'ama cewa malamin Shi'a ne, wanda ake kira Ghaisu Tamimi. Wannan Ghaisu Tamimi ma'aikaci ne na Mossad, mutum ne wanda ya feɗe daga fatansa, ya aikata ayyuka daban-daban waɗanda suke ababuwa ne wanda goshin ɗan adam yakan yi zufa. Hasil irin yadda ya bayyana a kafafen yaɗa labarai waɗanda ke nuna cewa ya zama ma'aikaci na Mossad, shi yanzu yana aiki ne don maslahan Isra'ila. Saboda haka aka yi amfani da shi. Abun takaici, kafan yaɗa labaran BBC ta ƙaddamar da shi wa duniya a matsayin wani babban malami na Shi'a. Halin yanzu wannan fanɗararren mutumin Gaisu Tamimi yana nan akan maidan, yana nan a bisa fage a Iraq, yana rura wuta na zanga-zanga, wanda har ma za ku iya gani a faifan bidiyo inda daga cikin waɗansu mutanen Iraq waɗanda ke zanga-zanga ɗin sun san cewa yanzu ya zamo wani kayan aiki na Mossad, kuma suka fallasa shi a cikin bainar jama'a.
غيث أنا قلت يوسي كوبرز فاسر زوجته بالاستخبارات، هذه هاي صورة، هاي صورتها. يعني غيث التميمي يجتمع في زوجة عقيل. خلي خلي اسمه.
هسه كملت؟ هسه كملت لو بعد؟
عيب شنو عيب؟ عيب شنو؟
حرية شخصية، انت شنو؟
حرية شخصية.
شو لك علاقة؟
ما عندي. هاي الصورة.
أخي أنا جاي أقول لك وجه بوجه، شو لك علاقة؟ حرية الشخصية، شو لك علاقة؟
سبحان الله، المدسوسين.
Sannan Gaisu Tamimi bayan da aka fallasa shi a cikin bainar jama'a bai iya inkari akan cewa ba haka bane. A'a, abinda ma ya faɗa bayan da suka yi maganan hotonsa ya bayyana da wannan matar ta matar wannan jami'in tsaro, jami'in leƙen asiri na Isra'ila, abin da ya faɗa musu wannan ahwal ne, hali ne na karan kai, ra'ayinsa ne, kuma hurriyansa ne, ‘yancinsa ne, ba su da abin da za su iya faɗa a kansa. Don haka abin da ya yi ba yana nadama ba ne, yana ganin cewa yana da daman ya yi abin da ya yi, kuma hurriyansa ce. Wannan yasa har yake bayyana a wasu lokuta za ka ga masu muzahara haliyan Iraq suna ƙone hoton wannan mutakhabi. Wannan a gurguje shine Gaisu Tamimi wanda ya kitsa wannan rahoton wanda aka haɗa kai da kafan yaɗa labarai ta BBC ta kai mashi'an duniya farmaki. Wannan fanɗararren mutumin wanda ya feɗu daga fatansa ya dinga ya ginu a bisa ga kai hari akan ɗarkin Alƙur'ani da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kansa, da kuma cewa birnin Najaf ba birni ne mai girma ba. To abun al'ajabi ne mutumin da yake da irin waɗannan afkar, waɗanda suke afkar ne waɗanda suke munharifai, ta yadda kafan yaɗa labarai na BBC domin sharri da kuma maja da ta da maƙiyanmu domin su yaƙe mu suka gabatar da wannan mutum a matsayin cewa babban malami ne na Shi'a. A yanzu nan Gaisu Tamimi ya zamo udu daga, ko kuma in ce memba ne daga cikin membobi na ƙungiyar Mossad, na ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'il. Abin tambaya a nan, ƙaƙa aka yi Gaisu Tamimi ya fada a wannan ramin na Mossad bayan ya rayu a cikin jau na al'umma na musulunci, ya taso a lokacin da ya samu karatu daga a ainihin salafawa da kuma wani ɓangare na karatu a makarantu na Shi'a? Ya aka yi ya feɗu daga fatansa, ya rabu daga 'yan uwansa, ya koma ya ma'aikaci na Isra'il? Hakan ya faru a kan wa'insu wata haɗuwa da yi da wata mata da ake cewa Tasyonit. Wannan Tasyonit mata ce ta wani tsofan soja wanda ya yi ritaya na Isra'il, wanda wannan soja ana kiransa Kobar Fasa. Mata ce ga Kobar Fasa, wanda a da shi wannan Kobar Fasa shine shugaba na leƙen asiri na Isra'il. Wannan matar Tasyunit tana da alaƙa da Iliya Azar. Iliya Azar. Wannan Iliya Azar shugaba ne na Mossad wanda yake kula da yankin Kurdistan da Iran da Lebanon. Sai ya haɗu da wannan matar a Iraq. Haɗuwansu da wannan mata a Iraq, hakan ya fito fili ne a lokacin da ta aika hotunanta ko wani faifan bidiyo da tannaɗa tare da wannan mutumin Gaisu Tamimi, wanda ta iza wannan hoton bidiyo a shafinta na Facebook a ranar 13 ga watan Yuli shekara na 2019. Tasyunit ta yaɗa wannan faifan bidiyo a shafinta Na Facebook na haɗuwanta da wannan mutum da ake kira Ghaisu Tamimi, tana mai godiya gare sa, tana mai gurin cewa tana son wata rana ya zama cewa ta haɗu da shi a titin Abu Nawas a Bagadada domin su tsaya a nan su ci kifi. Daga nan wannan mutumin ya faɗa koman Mossad, ya wayi gari ma'aikaci ga Mossad, ya wayi gari yana sukan addinin Allah, yana sukan musulunci, yana sukar Ƙur'ani, yana sukar annabin musulunci Muhammad sallallahu
أولا رفع العصمة عن القرآن. ينبغي أن نرفع العصمة عن القرآن لأن القرآن ليس معصوم. أنا أدعو لرفع العصمة عن النبي، هو ليس معصوما، وكل الموروث الإسلامي من كتاب وسنة وسيرة يحدثنا بشكل واضح وارتكب أخطاء، وهو أيضا شهد على أن الأنبياء الذين سبقوه أيضا ارتكبوا أخطاء.
Daga nan da ya zama munharifi, ya fada a cikin koma ta ƙungiyar Mossad. Ghaisu Tamimi haliyan wani mutum ne wanda Mossad ta ƙera daga mutum mai addini ya samu kansa wani mutum wanda yake yaƙi ana biyansa, yana yaƙi a bisa ƙabilanci a baya. Daga nan ya samu kansa a gidan yari, daga nan ya rabu da jama'ansa, daga nan ya koma yana sukan addinin musulunci. A daga sukan da yake yi wa addinin musulunci, yana mai za'ama cewa ya kamata a ɗauke ma Alƙur'ani isma. Ganin da musulmin duniya ke yi Alƙur'ani ma'asumi ne ba kuskure, ya ce ya kamata a ɗauke ma Alƙur'ani wannan isima. Ya ce don me Alƙur'ani ba ma'asumi ba ne. Daga cikin abin da yake ɗamat ko masa'ib ɗin wannan mutumin shine yana cewa ina kira a ɗauke wa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi isma. Yana cewa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba ma'asumi bane. Yake cewa dukkanin turas na addinin musulunci, Ƙur'ani da sunna da tarihi, suna ba mu labari da shakali bayyananne akan cewa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana yin kuskure. Yace annabin rahama kansa ya yi shaida akan cewa annabawan su gabace sa suna aikata kuskure.
أولا رفع العصمة عن القرآن. ينبغي أن نرفع العصمة عن القرآن لأن القرآن ليس معصوم. أنا أدعو لرفع العصمة عن النبي، هو ليس معصوما، وكل الموروث الإسلامي من كتاب وسنة وسيرة يحدثنا بشكل واضح وارتكب أخطاء، وهو أيضا شهد على أن الأنبياء الذين سبقوه أيضا ارتكبوا أخطاء.
Wannan shine a gurguje wanda ake kira Ghaisu Tamimi, wanda kafan yada labarai ta BBC ta kaddamar wa al'umma a matsayin babban malami na Shi'a wanda ya yi gabatar da wannan takarir na auren mutu'a a garin Iran.